Akwai wani mara lafiya da ya zo ya same ni, ya ce mini cewa, "Likita, ba na shan siga amma ina da amfani da zuma. Na yi daidai ko kuma ban yi daidai ba?" Barka da warhaka, sunana Ayuba likitan siga, ni likita ne kuma kwararre a ɓangaren siga. Yau za mu fara bayani akan abinci. Na samu tambaya da yawa akan in yi bayani akan abinci. So a yau za mu fara bayanai dalla-dalla akan abinci. Bayanin kuma da muke yi shi ne, mai ciwon siga ba wai an hana shi cin abinci gabaki ɗaya ba ne, ba an hana shi cin yawancin abincin da an sani gabaki ɗaya ba ne, amma ana shawaran a canza yanayin cin abinci. Don a ilimin da ake da shi a da kuma wanda ya sa masu ciwon suga sun samu kansu a wahala, sun rame, sun lallace, shi ne kullum ana bayani cewa a ci acca, a ci alkama, a ci wake. Hakan masu ciwon suga sun samu kansu a cikin wahala. Don in kana cin abu guda ɗaya kullum, dole a samu gajiya, abinci ya fita maka daga kai. So ilimin ya bambanta sosai akan yadda dama aka sani. Na ɗaya, an yi bayani cewa mai ciwon suga ya rage abubuwa masu siga, kamar abinci wanda yake da siga a ci ɗan daidai, kamar dunƙulen hannu, a ci ganye da yawa, a rage ko a daina jan nama, a yi amfani da farin nama kamar kifi, kaza, talo-talo, zabuwa, kuma a rage mai mai cholesterol sosai. Kun san yanzu akwai mai wanda ba su da cholesterol. To bayanin da ake yi kenan gabaki ɗaya yadda mai ciwon siga zai ci abinci. Amma kamar yadda an saba bayani, an ce kar a yi amfani da abu mai sigari kamar lemun kwalba da sauransu. So a yau za mu yi bayani akan abinci mai siga. So abinci mai siga, akwai wanda sigan yana nan ba a daskare ba, akwai kuma wanda sigan yana nan a daskare. Wanda sigan baya nan a daskare shine an hana mai ciwon siga amfani da shi, kamar ainihin sigari, kamar ita lemun kwalba, kamar kuma ita zuma. Wanda shi kuma yana nan a daskare shine aka ce a ci ɗan daidai da ganye da yawa. So a yau za mu yi bayani akan zuma. Shin kam mai ciwon suga zai iya amfani da zuma ko kuma babu? So ita kam mene zuman nan? Zuman nan wata irin abinci ne wanda take da amfani sosai. Ana samun ta in ita zuman ta je ta nemo wani abu da ake kiran shi nectar daga fulawa, sai ta fitar da ita zuma. So in ta fitar da zuman nan, sai ka gan an yi amfani da shi kuma ya amfani mutane. So ba ita ainihin zuman take fitar da wannan ruwan zuman ba, sai ta je wannan fulawan ta ciro abin da ake kira nectar kafin ta fitar da ruwan zuma. So mene yake cikin zuma? Gaskiyan shine abin da yake cikin zuma siga ne sosai, don 8% abin da yake cikin zuma siga ne, kamar ainihin ita sigari, kamar fructose, kamar maltose ka kuma sucrose. Banda haka kuma akwai ruwa a cikin zuma. Amma banda haka akwai waɗansu sinadarai da suke cikin zuma da suke da amfani, kamar su vitamins, kamar su waɗansu minerals da waɗansu sinadarai wanda suke da amfani sosai. So me amfanin zuma? Zuma tana taimaka ma zuciya, tana taimaka ma hanji, tana taimaka ma yaƙi da cututtuka iri-iri, because ita zuma tana iya kashe cuta. Zuma kuma tana taimaka ciwo ya warke. So kun ga zuma yana da amfani. Amma duk amfanin zuman nan, tambayan shine, shin kam mai ciwon suga zai iya amfani da zuma? To bari in muku bayani. Dole ne a gane ya ita zuma take ɗaga siga. Yadda zuma za ta ɗaga siga kusan ɗaya ne da yadda siga wanda ake amfani da shi za ta ɗaga sigari. To in yadda za su ɗaga siga kusan ɗaya ne, ka ga dole a yi hankali da zuma. Don ita in ka ɗeba zuma a cokali ɗaya, Kaman yana nan kaman in ka using ɗin cubes ɗin sugar guda 4.5. Ka gan ita zuma tana da siga sosai, kuma ta fi siga zaki. So mai ciwon suga ko kuma wanda yake kofan suga dole ya yi hankali da zuma, don ita za ta ɗaga suga. Kuma suga ya haura, kamar yadda na yi bayani a bidiyo da suka wuce, suga ya haura zai kawo damage da ido da koda da sauransu. Ka gani, ko da shike zuma tana da amfani sosai a jikin mutum, amma wanda yake da ciwon suga ko wanda yake kusa da kofan shigan ciwon suga dole ne ya yi hankali. To amma wanda ya dage shi lallai sai da zuma, ya sani cewa in zai yi amfani da zuman nan kar ya wuce cokali ɗaya, kuma kar ya haɗa da sauran abubuwa masu siga. Kamar za ka sha shayi ka sa zuma, ka ɗauka biredi, ai dole suga ya tashi. Kuma banda haka, a tabbatar zuman nan mai kyau ne, ba wai wanda aka sarrafa shi aka sarrafa shi da yawa ba. Ina da fatan an gane. In kuna da wani bayani kuma akan zuma, kuma a comment section. Ina so a subscribe so da duk lokacin da na yi sabon bidiyo za a gani, kuma a min like, kuma a sharing wannan bidiyon don kowa da yake buƙata ya gani.